أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen da wannan tasha ta Markazin Tarbawi take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah makaɗaici wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aiki da hankali. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kwaɗaitar da musulmi akan ya nutsu mu yi aiki da hankulanmu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da su, ya fifita mu akan sauran halitta da wannan baiwa ta hankali. Saboda haka aiki da hankali shine hanyar da mutum zai samu tsira duniya da lahira, domin aiki da hankali shine zai sa mutum ya bambance tsakanin ɓata da shirya. Shine abin da zai sa mutum ya bambance tsakanin halaka da kuma tsira. Shine abin da zai sa mutum ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Ala ayyi halin, hankali idan ana aiki da shi, da shi za a fahimci maganar Allah subhanahu wa ta'ala, da shi za a fahimci maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da shi za a fahimci manufar tsarin shari'ar Allah ga ɗan adam. Wato idan babu hankali babu magana. To already Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da hankula, don haka aiki da shi wajibi ne. Hankali kuma yana da abinci. Ba zai idan aka bar hankali ba abinci ba zai iya aiki ba. Abincin hankali shine ilimi. Allah ya ba mu mai amfani. To kamar yadda muka sani a shirin da ya gabata na aiki da hankali, mun tattauna akan maganar nadama. Nadama kalma ce ta Larabci, da Hausa ana fassara ta da na sani. Wato mutum ya aiki da hankalinsa, ya hango halin wanda ya tsinci kansa a lokacin da nadama ba za ta taɓa yi masa amfani ba. Shine halullukan da aka bayani a baya. Lokacin da mutum ya zo mutuwa, idan har mutum bai gabatar da alkhairi ba, a lokacin zai yi dana sani. Wannan dana sanin ba za ta amfane shi ba, dan ba zai dawo duniya ba. Sannan a lokacin da subhanallahi mutum aka ɗaga shi za a kai shi kabarin shi, a wannan lokaci ne na me? Lokaci ne na idan mutum bai gabatar da alkhairi ba zai yi nadama, kamar yadda na faɗa a baya. To don haka, haka ma a lokacin da ake tambayar mutum tambayar kabari, har idan mutum bai gabatar da abin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara masa, ya ce masa, ya umarce shi ya gabatar ba, ba zai iya amsa wannan tambaya ba. To a lokacin mutum ya hango wanda ya tsinci kansa a wannan yanayi, yaya zai yi? Ba shi dai da damar gyara, kuma da na saninsa ba za ta yi masa amfani ba. To idan mutum yana hangen wannan, zai taimake shi, zai hana shi faɗawa da afkawa cikin haramun, wato abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, kuma zai yi ƙoƙarin ya dinga aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi. Allah ya taimake mu akan haka. To nadama ga dukkanin wanda bai gabatar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi gabatar ba kashi kashi ce. Mun ji abin da aka yi bayani a shirin baya, program ɗin baya. To yau kuma za mu tashi akan masu nadama a ranar da suka tsinci kansu a lahira. Saboda bayan an yi kwanciyar kabari, wato rayuwar barzakhu kenan, to kuma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya tashi kiyama idan ya so, to a wannan lokaci kuma za a fito daga kaburbura. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin suratul A'raf aya ta 51 zuwa ta 52 akan halin masu nadama a ranar lahira kenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce wa nufikha fi sur, kuma aka busa ƙaho. Wato ƙaho za a busa, busa na farko, busa na biyu, to busa na biyu wanda mutane za su fito. Allah ce kuma aka busa ƙaho, fa idahum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun. Wato idan aka busa wannan ƙahon sai ga su suna fitowa daga kaburbura zuwa ga Ubangijinsu. Subhanallah. Idan mutum ya ƙaryata mahaliccinsa a duniya, to bismillansa zai koma gare shi. Sannan bayan ya gama zaman barzahu, idan aka busa ƙaho, busa na tashi, zai taso ya zuwa ga mahaliccin shi wanda yake ƙaryatawa ko wanda yake saɓawa ko wanda baya ganin girman shi. Fa'idahum ila rabbihim, fa'idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Allah ce sai ga su suna fitowa daga kaburbura zuwa wurin ubangijinsu. To subhanallahi, a wannan fitowa ne, a wannan hali, a Sheikh Nasir As-Sa'di Allah ya masa rahama a tafsirinsa yake cewa a wannan hali ne waɗanda suka ƙaryata, ma'ana suka ƙaryata manzanni, za su yi baƙin ciki, za su nuna hasararsu da nadamarsu, wato da na saninsu. Sannan sai su dinga cewa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wailana man ba'athana min marqadina. Wato bayan sun fito, fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, qalu, sai su ce ya wailana man ba'athana min marqadina. Wato abinda za su dinga cewa, kai can mu, wane ne ya fito da mu daga makwancinmu? Wato suna kira wa kansu kai cansu, wane ne ya fito da su, wane ne ya tashe su daga makwancinsu? Ya wailana man ba'athana min marqadina. Suna baƙin ciki, suna nuna hasara da nadama, suna faɗar wannan. Sai a ce musu, hada ma wa'ada Rahman wa sadaqa al-mursalun. Ai wannan shine abin da Allah mai rahama yayi alƙawarinsa, manzanni kuma sun yi gaskiya. Manzanni dama abin da suka kawo gaske ne, Allah kuma ya riga yi alƙawarin wannan lokaci. Me ya rage wa mai hankali shine ya tanadi kafin wannan abin ya same shi. Ƙaryatawa kuma ba wai sai lalle mutum ya fito da bakinsa ya ƙaryata ba. Ƙaryatawa kala-kala ce. Kawai mutum ya zama mai imani shine to wanda ya gaskata. Amma dan mutum yana wani magana, yana magana, yana claiming shi musulmi ne a leɓen shi, bai ma kai harshe ba, amma duk abin da musulunci ya yi ma'ana ya bijiro masa da shi baya farin ciki da shi, kuma ba zai aiwatar da shi ba, kuma ba ma ya so ya ga ana aiwatar da shi. Ana aiwatar da shi sai ce ai masu tsanani ne. To wannan ƙaryatawa ai ta isa. Ai ba mutum sai ya fito da bakin shi ya ƙaryata ba. Ƙaryatawa aiki ta fi ƙaryatawar baki. Da haka idan mutum ya ce ya yi imani, imaninsa ba zai tabbata ba sai ayyukansa sun tabbata. To subhanallah, to wannan hali na masu nadama shine zai kasance a ranar kiyama. Wannan hali haka masu nadama za su kasance. Allah ka sa babu mu ya Allah.
Su ce wailana man ba'athana min marqadina, su kira kansu su ce kai cansu, wane ne ya tashe su daga makwancinsu? Kar ku manta 'yan uwa, a cikin aiki da hankali aka yi maganan yaya Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa ke ɗaukar ran mamaci, ɗaukar ran mumini afwan, da ɗaukar ran fajiri ko kafiri. Kala biyu ne ɗaukar rai. Kuma an faɗi cewar abinda Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa abinda mutum zai gamu da shi a cikin kabarinsa idan bai gabatar da alkhairi ba. Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, yana kuka, yana kuka in ya tuna wannan, in ya ga kabari. Yana cewa shine farkon gidan lahira kabari ba, yace idan yayi kyau to duk abin da yake gabansa zai yi kyau, idan kuma bai yi kyau ba duk abin da yake gabansa babu kyau. Ma'ana idan mutum ya dace a kabari to abin da zai gani a gaba mai kyau ne, step by step ne, sama da ma abin da ya gani a kabari ne. Tunda a kabari kama abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa, za a buɗe wa mutum ƙofa daga gidan aljanna, ya dinga amfanuwa da ni'ima da sanyi da hutu na aljanna. To gaba fa, ai aljanna zai shiga. Da haka kar mu manta waɗannan masu nadama a lokacin da aka yi busa suka fito da daga kaburburansu, kar fa mu manta a kabarin fa ba daɗi suka ji ba fa, amma sun san cewar abin da yake gaban kabarin sai ya fi na kabarin wahala, saboda an tashi kiyamar. Wannan wani ɗan rayuwa ce between rayuwar duniya da ta lahira, albarzakh dama haka ne, alhajib tsakani ne kawai tsakanin me duniya da lahira. Wata rayuwa ce za a yi ta ƙididdigaggun lokuta, amma rayuwar lahira Allah bai ƙididdige ta ba, permanent ce, permanent. Da haka idan mutum ya aiki da hankalinsa, yaushe rayuwar duniya za ta ruɗe shi? Yi aiki da hankali, ya nemi taimakon mahalicci ta ina? Duniyar da shekara nawa ake yi? Shekarun da ma ake, wani shekaru ne shekarun da mutum ya fi more rayuwar duniya? Ya zama babu. Tun daga ƙuruciya, tun daga yarinta har zuwa tsufa wahala ake sha. Ba wai maganar ba kuɗi ba, ba wai maganar ba lafiya ba, ba wai maganar ba mukami, a'a, ko me mutum yake da shi, saboda rayuwar mutane sun lalata ta. Saboda banda zalunci, kamar irin rayuwar dabbobi ake a daji, wanda ya fi ƙarfin wani ya cutar da wani. To ta yaya mutum zai cutar da kansa ya zauna ya yi shirme a kan abin da ba ma amfanuwa, ba ma wani nishaɗinsa yake ji ba, kawai yana amsa kiran shi ba ya cutar da kansa. Ga inda mutum zai je ya huta, hutu na gaske, komai na lahira na gaske ne, ba artificial ba ne. To subhanallah, to wannan shine. To yanzu abin da hankulanmu za su yi mana amfani shine mu hango wanda aka tashe shi a ranar bai gabatar da ayyukan alkhairi ba, menene, wani hali za mu hango, mu hango wani hali zai kasance. Wanda zai faɗi wannan, ya wailana man ba'athana min marqadina, wato ya gwammace zauna a kabari. Kar ku manta dama a hadisin da na kawo na Annabi alaihi salatu wasalam, idan aka binne mujrimi ko kafiri a cikin kabarin shi, bayan an yi wannan tambayar ya kasa amsawa saboda abin da ya gabata a duniya, wallahi Allah ba zai bashi nufin ya amsa. Idan mutum bai san Allah a duniya ba, a lahira bai isa ya ce rabbi Allah ba, ba zai ce ba. Sai mutum ya san Allah kuma ya bi shi. In mutum bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duniya ba, ya bi shi, to haka a lahira in aka ce masa waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kullum yana ambatar sa so dubu ba zai iya faɗa ba. Haka idan mutum bai ba addinin musulunci ba, ya fifita shi akan komai, ya ɗauki shari'arsa ita ce abin da zai dinga hukunci, ya dinga rayuwa da ita, to in aka ce masa menene addininsa ba zai iya cewa musulunci ba. Ko ya fi kowa, ko shine limamin duka ko ina a duniya.
Ko shi ne limamin kowace ƙasa, duk lokacin da aka yi kiran sallah sai ya je kowace waccan ƙasa ya je masa sallah, ya dawo wannan ƙasa ya masa sallah, ba zai iya ba. Abin ba wani maganan claiming ba ne. To saboda haka idan aka gama wannan tambayar bai iya ba da amsa ba, bayan an buɗe masa ƙofa daga wuta yana jin zafinta da hucinta da warinta, Allah kai mana tsari. To ƙarshe abin da zai ce, rabbi la taqimis sa'a, rabbi la taqimis sa'a, Ubangiji kada ka tashi kiyama, Ubangiji kada ka tashi kiyama. Kada ku manta, kun ga wannan ne yake tasiri ran da aka yi busan da za a fito daga kabari. Don haka masu nadama wanda suka yi abin da suka ga dama a duniya, suka ƙaryata abin da suka so su ƙaryata, suka yi abin da suka ga dama. Da haka ba dan ɗan adam shi wanda subhanallahi haƙuri yake masa wuya ba ne. Wallahi da mutum ya yi haƙuri da duk zaluncin da za a yi masa, kowane irin abu ya gani ya shiru, saboda ya riga ya san makomar waɗannan ba mai kyau ba ce. To da haka da zarar an yi busan nan, ya wailana man ba'athana min marqadina, sun san lokacin kama su ya zo. Wannan zaman kabarin da wannan fitinar kabarin da suke ciki ta fi musu daɗi akan abin da za su tsinta a lahira. Kamar yadda shi ma mumini idan ya amsa tambayar kabarinsa, bayan ya gama, idan ya ga abin da aka tanadar masa aljanna, ya ce rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, ya Ubangiji ka tashi kiyama. Haka zai ce. To mun fahimta, mu kiyaye yan uwa, wanda ya tsinci kansa a wannan abun ba magana, ba magana. Allah kai mana tsari, Allah kai mana tsari. To bayan wannan nadama kuma da masu yin ta, wanda suka yi abin da suka ga dama za su yi ta a lokacin da aka yi busa, busa na biyu, to sai kuma masu saɓo, masaɓa. Kowa masaɓi ne, ma'ana kowane ɗan adam yana kuskure, amma sai dai ya danganta da irin kuskuren. Akwai waɗanda aikinsu kawai a rayuwarsu saɓon Allah subhanahu wata'ala, duk planning ɗinsu akan saɓo ne. Ina za ku saɓo, daga ina kuke saɓo, me za ku yi saɓo, duk wani abinsu, duk motsinsu saɓo ne. Kuma ba sa tunanin su tuba su koma ga Allah su gyara abubuwansu, a'a, har ma suna taƙama da waɗannan saɓuɓɓukan da suke yi. To shi saɓo komai ƙanƙantarsa ba a raina shi. Duk lokacin da mutum ya raina saɓo, ya ga ƙanƙantar saɓo ya raina, to wurin Allah subhanahu wata'ala babba ne. Ɗan ƙanƙanin saɓo zai iya halakar da mutum. A wurin saɓo abin da ake duba girman wanda aka saɓa. Idan mutum ya tuna na girman Ubangiji, to komai ƙanƙantar saɓo zai ji shayin ya yi wa Allah subhanahu wata'ala, zai nemi taimakon Allah akan ya kare shi daga akan kada ya aikata. To don haka ma'abota saɓo, masaɓa wanda suka mutu ba su tuba ba a farfajiyar kiyama, dama abinda Allah subhanahu wata'ala ya tsara akwai ma'auni, akwai ma'aunai. Za a auna ayyukan lada, za a auna ayyukan da mutum ya yi na laifi. To don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa cikin suratul A'raf aya ta 9, Allah ke cewa wa man khaffat mawazinuhu, wato waɗanda kuwa ma'aunansu suka yi sakayau, wato suka yi shafal-shafal, ba nauyi, ba ayyukan alkhairi kenan. Da haka menene zai faru? Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu. ‘Yan uwa ku fahimci wannan. Fa ulaika allazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu. Ta yaya mutum yake hasarar kansa? Me ma'ana? Wato subhanallahi, an ba mu kawunan mu ne fa kamar wata shaya ne fa, mu amfana mu amfanar, kuma mu samu lada da wannan amfana da amfanarwar da muka.
Duk abin da ɗan adam zai yi na lada zai iya yi da jikin shi idan ya so, idan ya nemi taimakon Allah, kamar yadda yake yin ayyukan laifuka da jikin nasa. Saboda haka wanda aka bashi dama, aka bashi jiki, aka bashi lafiya, aka bashi hankali, aka bashi shari'a, bai yi amfani da ita ba, ya yi asarar kansa, bai mori kansa ba. Dukka gaban jikinmu kowanne zai iya aikin sadaka. Subhanallah. Bayan kuma gashi namu ne aka mallaka mana, mu yi aikin sadaka da su mu samu lada, kuma mu nishaɗantu da su mu rayu lafiya. To don haka fa ula'ika alladhina khasiru anfusahum, Allah ce su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu, bima kanu bi ayatina yazlimun. Saboda haka wa man khaffat mawazinuhu, mu riƙe wannan yan uwa, duk wanda waɗanda ma'ana ma'aunansu suka yi saka yau, suka yi shafal-shafal ba nauyi, sun cuci kawunansu ne. Amma da sun yi ne, da ba su cuci kawunansu ba, da za su yi nauyi. To saboda haka sakamakon wannan ba zai zama abin alkhairi ba. Da haka sai mu kiyaya. Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala, kafin hadisin Abu Huraira, afwan, Abu Barzatul Aslami radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Annabi alaihi salatu wasallam, ya kawo magana Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo hadisi cewar hadisin da Tirmidhi ya rawaito cewar Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa diga-digan bawa ba za su wuce ba ranar kiyama, wato mutum ba zai tsallake ba sai an masa tambayoyi. Ƙafafuwansa diga-digansa ba za su ƙetare ba sai an masa tambayoyi. La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama, sai an masa tambayoyi. Wani tambayoyi ne? Tambayoyin za a tambaye shi akan rayuwarsa, rayuwar da yayi, rayuwar damar da aka bashi na shekarun da yayi, shekara 18, shekara 20, shekara 50, shekara 60, kowane shekaru ya yi sai an tambaye shi akan a me ya ƙarar da shekarun. Digadigansa ba za su tsallake ba wajen hisabi sai an masa wannan tambayar. A me ya ƙarar da shekarun? Idan ya gama amsa wannan, sannan za a kuma tambaye shi akan ilimin da ya yi, me ya aikata da shi. Kun fahimta? To idan kuma bai yi ba fa, haka aka ce zo, idan bai san Allah ba fa, bai ilimin addini ba, ilimin da ya ilimin sana'a ne, ilimin da ya ilimin shahara ne, ya san amsar da zai ba da. Saboda haka za a tambaye shi game da iliminsa, me ya aikata da shi. Ilimin da ya ilimi dai a mahangar shari'a shine ilimin sanin Allah, ilimin sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilimin sanin shari'ar da ya kawo khalas, shine ilimi. Ilimin muka kuma wanda mutum zai yi saboda me, saboda yi sana'a, saboda yi wani abubuwa da me, duka musulunci bai hana ba. Inda ilimi wanda ba zai saba wa shari'a ba, musulunci bai hana ba. Wannan ba ce maka aka yi kai ba, amma in ka yi baka da laifi, in dai ba zai soki wani abin addinin ka ba. Amma ilimin sanin Allah, ilimin sanin Annabi alaihi salatu wasalam, ilimin sanin shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya kawo, shine ilimin da aka wajabta mana mu yi, aka wajabta wa ɗan adam ya yi, tunda shi za a tambaye shi akai. Saboda haka sai mutum ya ba da amsa. Idan mutum ya ba da wannan amsar, za a tambaye shi akan dukiyarsa, yaya ya neme ta, ta ina ya same ta, kuma yaya ya ma'ana yaya ya kashe ta. Wato za a tambaye shi hanyar da ya samu dukiyar. Sai mutum ya yi dalla-dalla na bayani. Bayan ya yi kuma a ce to A ina ya kashe ta? Ta wace hanya ya kashe ta? Ta ganin dama? Ta har event center a yi alfahari, a yi fasikanci, a yi bikin 'ya'ya? Ato, ta wace hanya ya kashe ta? Saboda haka mutum ya shirya wannan tambayar, haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. To bayan an tambaye shi akan dukiyarsa, ta ina ya same ta, kuma ya ya kashe ta, sannan sai a tambaye shi kuma akan gangar jikinsa. To an jasadi, gangar jiki ma sai an tambaye, saboda ba taka bace, an baka ne don ka mora, ka mora, ka morar, duka ladan naka ne. Allah ba abin da zai yi da wannan. Sai gangar jikin mutum za a tambaye shi akai, a ce me yayi da ita, da me wani amfani ya da wannan gangan jiki. Akwai mutum duk abin da ya ga dama ya da jikinsa ba, wallahi a'a. To wannan ya ishe mu, ya ishe mu mu zauna mu nisanta tunani da hankulan da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu baiwar su ƴan uwa akan cewar mu hango wannan rana. Alhamdulillah, idan rayuwarka ka yi amfani da ita akan me, ka ƙarar da ita akan alkhairi, falillahi alhamd, Allah zai taimake ka a cikin lutufinsa. Karamci, karamci na Allah ba a iya lissafinsa ƴan uwa. Ku dinga sauraron hanyar sanin Allah, za ku ji karamci na Allah. Don haka kar ka ji tsoron alaƙa da mahaliccinka. Mahaliccinka alkarim ne, al-latif ne, wallahi. Idan kai abin da yake so, wallahi in alkhairi yana isar bawa sai ya ishe shi, wallahi haka Allah yake. Allah dai kawai ya ba mu iko mu bi shi. Saboda haka idan ka ƙara mutum ya ƙarar da rayuwarsa akan hanyar bin Allah subhanahu wataala, khalas, fine and good, shikenan. A tambaye shi akan ilimi, ilimin da ka samu komai kankanta shi ya kai da shi. Idan Allah ya taimaki mutum ya yi aikin alkhairi da shi, ya ba Allah da shi, khalas, fine and good. Sannan idan aka tambaye shi akan dukiya, dukiya ina ka same ta, dama already oho, duba yanzu fa rayuwar da muke ciki. Yanzu kawai sai dai mu dinga haƙurtar da junanmu. Wallahi kada mutum ya yi tsammanin wai ba za a cuce shi ba. A ta ina? Ai kawai dai kai ta neman taimakon mahaliccinka akan Allah ya maka tsari da macuta. Kai ta nema kuma ka dogara da mahalicci, amma duk ranar da aka jarbe ka da macuta suka kafto maka, yi shiru da baki. Kawai dama dole hakan ma ya faru, yanda mutane suka zama yanzu. Kar ma mutum ya expecting wai ba za a cuce shi ba. Ina? Ai ko ina ya zagaya yana tare da macuta, sai dai mahaliccin sai kare shi. Abu ɗaya da bawa zai kai, karka cuci wani, karka niyya ka cuci wani. To alhamdulillah. To yanzu dukiyoyin mutane, don haka a yanzu tun yaushe ma Allah ya taimake ni, ni bana ganin mutum wai da wai kuɗi wai ne sha'awarsa. Allah ya tsare. Idan halal ne Allah ya taimake shi, in kuma a wani wuri ya je sa ya je can ya karata. Dukiya ba za ta wai ruɗe mutum, kada dukiyar wani ta ruɗe ka, billahi lazim. Baka san hanyar da aka yi aka samu wannan fitinar ba. Kawai ana yaudarar ku da ita ne, ana ƙawata muku ita ne a cikin wallahi. Amma kada wani ka gan shi wai mai kuɗi, ka ganta mai kuɗi, wai kai sha'awa. Kada kai wannan, kada mutum ya kuskure ya wannan abu. Da haka kuɗin da aka samu sai an faɗa wa Allah ta ina aka samu su. Haka waɗanda aka kashe sai an faɗa wa Allah ya aka kashe su, ta a wace hanya aka kashe waɗannan kuɗi. Haka idan mutum ya san shari'ar Allah tana ba shi kwanciyar hankali wajen koda yana ganin abubuwa, hankalinsa zai kwanta, amma ba zai so a ce ana saɓan Allah subhanahu wata'ala ba. To sannan akan jasadi, an jasadi, a tambayi mutum akan jikin shi. Da haka kowannen mai shirya. Ubangiji Allah ya ba mu tabbatuwa ya taimake mu, amin. Sannan mu tafi ga halin da masaɓa za su tsinci kansu. Abu Huraira, sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, babban sahabi, Allah ya ƙara masa yadda da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya kawo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Muslim ya rawaito. Nabi alaihi salatu wassalam wato yana da wato kamar misali Hanyoyi daban-daban da yake koyar da sahabbansa. Wani lokaci ta hanyar tambaya, wani daban-daban dai techniques kala-kala na koyarwa. Suna zaune da sahabbai, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa atadruna manil muflis? Wato yana tambayar su, shin kun san wane ne matsiyaci? Kun san kamar a kowane yare in aka ce mutum matsiyaci ana expecting cewar mutumin da bashi da komai, talaka talak. To su ma abin da suka fahimta kenan. Sai suke cewa qalu al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda ba shi da ko ficika, ba shi da ko sisi, kuma ba shi da wani abin jin daɗi. To sai Annabi alaihi salam dama ya tambaye su ne ya ga cewar sun sani, yana so ya shimfiɗa musu, ya koyar da su, ya tarbiyyantar da su akan wani ilimi daban. Sai ke ce musu innal muflisa min ummati, sai ke faɗa musu matsiyaci daga al'ummarsa, wato al'ummar musulmi wanda yake matsiyaci shine mai ya'ati yawmal qiyama, shine wanda zai zo ranar kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, wato ya zo da abin da ake buƙata ya zo da shi, sallarsa complete, azuminsa complete, zakarsa complete, masha Allah. Dama duk wanda ya wannan ana expecting shahadarsa lafiya. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wato mutum ya zo da wannan ayyukan nasa, ladan ayyukansa ranar kiyama, amma wa ya'ti qashatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha, sai ya zo kuma ya zagi wancan, ga ayyukan alkhairinsa a ɓangare daban, amma a nan ɓangaren ya zagi wancan, ya yi wancan ƙazafi, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wancan, wa daraba hadha, ya doki wancan. Wato kawai dai nau'ika na zalunci, ya zalunci bayi, amma haƙƙin mahaliccinsa kuma ya bayar, amma tsakaninsa da bayi kuma ya zalunci bayin Allah. Ya zagi wancan, ya yi wancan ƙazafi, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan, ya doki wancan. Abin da za a yi masa shi kenan, tun da gashi yana da lada, tun da gashi yana da dukiya, mana shi mai arzikin ayyukan alkhairi ne, fayuta hada min hasanati, shikenan waɗannan ayyukan ladan nasa su za a raba. Saboda haka wancan sai a biya shi da ladan shi, a cikin ladan shi. Wa hada min hasanati, wancan ma a bashi, wato wanda ya zaga a bashi, a saka masa da ayyukan ladan da wannan yayi. Wanda yayi wa ƙazafi shi ma a ɗauko ladansa na sallah ko na azumi daga cikin ladansa a bashi. Wanda ya ci dukiyar shi, shi ma a biya shi. Kowa a biya shi da waɗannan ayyukan ladan nasa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa fa in faniyat hasanatu, idan waɗannan ayyukan, wato idan ayyukan ladansa suka ƙare, qabala an yuqda ma alai, kafin ai masa hukunci, ukhidha min khatayahu, wato abin da za a yi idan duka ladan sallarsa, ladan azuminsa, ladan zakkarsa duka sun ƙare, to shi kenan abin da za a yi, Allah mai adalci, sai a ɗebo kuma zunuban waɗannan waɗanda ya cuta, sannan sai a saka masa. Kun ga ya tashi ne, ya tashi matsiyacinsa cikakke. Fa turihat alai thumma turiha fi nar, sannan a kifa shi cikin wuta. Kun ga yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, amma saboda mai zaluntar bayan Allah sai ya tashi zero. Daga ƙarshe kuma sai aka ɗebo account ɗin abubuwan da yake account ɗin waɗancan na laifuka, sai aka zuba masa a cikin account ɗinsa. Don haka, saboda haka sai ya zama cewar mizaninsa ya zama khafif, sai ya zama ya yi asara. Subhanallah, kun ga illar zalunci. To ranar kiyama mahango Wanda ya tsinci kansa yana takama yi sallah, yana takama yi azumi, yana takama yi zakka, ya ba Allah kenan ko? Amma ga wannan kayan zaluncin bayi da ya tafi da su, sai ya zama na cewar an rabewa waɗanda ya zalunta ayyukan ladan shi. Subhanallah. Daga nan fa da ayyukan ladan ya ƙare, sai aka ɗebo laifukansu aka kuma zuba masa, sannan aka watsa shi cikin wuta. Shi ne matsiyaci. Da haka matsiyaci ba wai wanda ba shi da kuɗi ba ne, wanda talaka talaka ba matsiyaci ba ne shi. Matsiyaci shi ne ɗan wuta. Da haka mu ji tsoron zaluntar abin halitta, wallahi al'azim, mu ji tsoron zaluntar junanmu. Yanzu rayuwar da ake kenan ta zaluntar kai, kuma wai da wai hikima, wai aka ɗauki hikima, hikima da wani irin wayo da wata irin dabara da ita muke cutar junanmu gaba ɗaya. A salin alin, a maka fara'a, a maka komai, amma sai a cutar da kai, cuta mai yawa ta kowace irin hanya. To akwai Allah. Allah subhanahu ta'ala ya tanaji lahira saboda sakamakon irin waɗannan abubuwa, sakamakon ayyukan alkhairi. Kafin da zamu duba a wannan hadisin yan uwa, ingantaccen hadisi daga Annabi alaihi salatu wasallam, Muslim ya rawaito. Abin da zamu lura da shi shine wannan fa yayi sallah fa, tunda har Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ya zo da sallah, kenan sallarsa mai kyau ce, zakkarsa mai kyau ce, azuminsa mai kyau ne ba. To ina kuma ga wanda sallar yake ba wanda ya koya masa, ga kuma cutar zero fa. Ina kuma ga wanda azumi yake ba wanda ya koya masa, kawai ganin dama a al'adance yake abinsa, ya tashi kawai yana ganin cewar musulunci al'adar iyayen shi ce, iyayen shi musulmi ne, shi ma musulmi ne. Kamar yadda mutum zai tashi iyayen shi fulani ne, shi ma fulani ne, iyayen shi hausawa ne, shi ma hausawa ne, iyayen shi laraba ne, shi ma laraba ne. Irin wannan fa aka ɗauki addini mafiya yawan mutane, mafiya yawan mutane. ‘Yan uwa, mu tashi mu nemi fa addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, a kwanakin nan ina hira da ina maganganu da wasu mutane haka, wani yanayi irin kamar misali ya wajabta zan irin muna tattauna da mutane. Wallahi abinda kusan ko da yaushe kamar ba ni da lafiya haka ake ƙare abu, saboda tashin hankalin da nake ji a raina. Kaga mutum babban mutum, kaga mace babban mace, subhana rabbi, tana rayuwa tana komai, ashe bata san ma ma'anar wai ita mecece ba ma, wai shi ma bai san ma ma'anar shi menene ba. To me yake nema? Mutum yana ta fafutukar neman kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mutum bai san addini ba, bai san ma'anar addini ba, kuma yana zaune yana garin da Allah ya sa masa albarkar cewar duk ilimin da yake so ya samu zai samu, kuma yana da kuɗin da kowace ƙasa zai iya zuwa je nema. Abin tsoro. Wallahi dole sai mutum fa ya san Allah da yana son ya tsira. Dole ne sai mutum ya san Allah idan har yana so ya tsira. Allah ka taimake mu. To wannan shine halin da masaƙi zai tsinci kansa ‘yan uwa a ranar ƙiyama. Allah ka taimake mu. Da haka wannan kenan, ina fatan ‘yan uwa za mu duba, mu hango, mu leƙo girma da hasara da fitina da nauyi na dana sani a lahira. Allah kada ka sami ya Allah. Duba hadisin da na kawo wancan sati. Mutumin ma kirki fa wanda ya aikata alkhairi idan ya je lahira ya ga irin abin da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa na karamcinsa akan ayyukan alkhairi, zai fatan a bashi dama ya dawo duniya. Ma'ana dawowa duniya a bashi damar kawai ya sallah raka'a guda biyu wadda mutane suke ganin ba wani lada ne da ita ba, sannan kuma suke ganin cewar ma'ana kan suna ganin suna yin ta, amma kamar misali ana ɗauka ba wani aiki ne ƙatoto na lada ba.
Subhanallah, to ladan wannan sallah raka'a biyun da za a ba shi dama iyakar lokacin da zai sallah raka'a biyu kawai a duniya ya dawo, to ya fi masa da a dawo da shi duniya, a ba shi mulkin dukkanin duniya, ya ta yi, ya ta yi har a tashi kiyama bai mutu ba. Ma'ana har ya kai tsawon shekarunsa su kai har a tashi kiyama. To duba waɗanda ma fa suka yi aikin alkhairi kenan. Duk irin aikin alkhairin mutum idan ya je lahira, wato ya ga irin tagomashi da karamcin da Allah yake ba wa bayinsa na ayyukan alkhairi, zai so, zai ina ma ya dawo duniya, ina ma a ce aikin da ya yafi haka. Ina kuma waɗanda ba ko a ruwansu, ko a ruwansu. Akwai wani bawan Allah da ake maganan shi, subhanallahi, bai daɗe da rasuwa ba. Wato kuɗin da yake da shi kuɗi ne irin na misali, subhanallahi, kuɗi ne ba wai ƙananun kuɗi ba, babban kuɗi ne, subhanallah. Amma mutumin nan abokanan kasuwancinsa da waɗanda suke tare da shi sun masa shaidar bai taɓa yin wani aikin alkhairin gina masallaci ko wani abu da ya shafi addini ba. Kawai ya ajiye wannan kuɗi. ‘Ya'yansa ma biliyoyin da suka samu na gado ba ƙarami ba ne, ya zo kawai ya mutu. Ya bar wa ‘ya'yan shi, ‘ya'yan shi ba za su iya masa wani aikin alkhairi ba, ba su san ma alkhairin ba, ba ɗora su akan alkhairin ba. Subhanallah. To irin wannan yanzu wace nadama ce ba zai yi a lahira ba. A baka wannan damar, a baka irin waɗannan kuɗi, kuɗi irin kamar wanda gwamnati take da shi, ka rayu, ka rayu ba kai wa Allah komai ba, kawai ka ajiye wa wasu ɓatattu, kuma ba kai ka ba su ba, Allah subhanahu wataala shi ya riga ya ba su, saboda gado ba mutum ne yake ba mutum ba, Allah ne ya riga ya ba shi. Su kuma da suka riƙe, subhanallah, suka yi me, suka yi suna nan suna abin da suka ga dama da shi. To da yawa daga cikin mako waɗanda Allah ya ba su irin wannan arzikin, su ba za su ci yanda ya kamata ba, ba za su yi abin da Allah subhanahu wataala yake so ba da shi wajen ɓangaren zumunta da kyautata makota, a'a ba za su yi ba. Sannan kuma ba za su yi wa kansu gata su yi wa addinin Allah wani abu ba wanda Allah zai tanadan musu idan suka je gurinsa. Suna dai haƙilo suna bautar kuɗi ne, bauta ta nemansa, bauta ta ajiyarsa, bauta ta kare shi, har kuma ransu ya ƙare. Kuma idan suka mutu babu abin da za a ɗauka a tafi musu da shi. Ya laha min hasara. Allah Ubangiji kai mana tsari. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon aiki da hankulanmu. Allah subhanahu ta'ala ka taimake mu, ka ba mu ilimi mai amfani wanda za mu bi ka da shi ta hanyar biyayyar mu ga annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka inganci imanin mu, Allah ka taimake mu mu rayu da imani, mu mutu da imani, mu haɗu da kai bi qalbin salimin min ash-shirki ya rabbal alamin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.